Za mu iya kamuwa da cuta iri ɗaya, amma mu yi responding different to wannan cutar. Misali, severity ɗin ya zama akwai bambanci, misali ɗaya da ya kamu da wannan cutar ya fi ɗayan shan wahala ga cutar, ko kuma ɗaya da ya kamu da cutar ta zo mai da sauƙi akan yadda ta zo wa wani, ko kuma misali za mu iya karɓan magani na wannan cutar ɗin a the same cuta iri ɗaya, amma kuma ɗaya ya buƙaci magani kaɗan akan wannan cutar akan ɗayan. Wannan shi ne ake cewa akwai individual differences ko da a harka ta medicine da lafiya, wannan naturally kenan. Maybe zan yi maganar personalized patient care misali, maybe a in buƙatar hakan ta tashi a bidiyoyina na gaba. Abin da nake so shi ne na gane, musamman ga ‘yan uwana wanda suke tasowa, matasa kenan. Don wane ya yi following through certain path ya samu matsala, ba shi yake nuna cewa kai idan ka bi wannan path ɗin ba za ka iya samun matsala. In dai abu ne ya zo misali na taking risk, ko kuma a kan yanda za ka samu self development, ko kuma za ka increasing awareness ɗin kanka, ko kuma za ka samu wani ilimi ko something like you have to take that risk in dai zai tafi misali toward a positive way. Misali wani zai iya investing ya samu matsala, mutane su yi ta tsorata ka cewa kai idan ka yi wannan same investment ɗin, wane ya yi wannan investment ɗin ya samu matsala, kai ma idan ka yi za ka samu matsala. So za ta iya yiwuwa ka yi investment ɗin kuma ba ka samu matsalan ba, duk da cewa za ka iya yi ɗin kuma ka samu matsala. So you have to sometime you have to ignore duk abin da mutane suke suggesting ko suke faɗa, ka yi following your instinct, ka bi abin da ya zo ma a ranka wajen yin wannan abu. So wani lokacin za mu iya samun same treatment amma kuma mu sami individual za mu sami individual outcome a wannan same treatment.